من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Duka wadda take ta yi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka yi biyayya ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su aikata kyakkyawa, za mu ba su ladan su marra biyu, sannan kuma za mu tanadar mata arziki mai girma, shine aljanna.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba daidai kuke da sauran mataye ba, in dai kun tsoraci Ubangiji to kuna gaba da kowa. Ashe kenan duk wanda matayensa suka zama suna gaba da kowa, to ya kuma shugaban, ya kuma mijinsu zai zama? To shine babu wala ya zama gaba da kowa.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
Kada ku dinga sanyi a cikin zance da mazaje, har wanda ya zama akwai munafunci a cikin zuciyarsa ya dinga kwaɗayin wani abu daga gare ku.
وقلن قولا معروفا.
In za ku faɗi magana ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku gaya musu magana kai tsaye wadda babu wani sanyi a cikinta, kai tsaye irin maganar da mahaifiya za ta yi wa ɗanta.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ku tabbata a cikin ɗakunanku, kada ku dinga bayyana wato fita barkatai irin yadda ake fita a zamanin jahiliya farko.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Sannan kuma ku zai da sallah, ku ba da zakka, ku ba Allah, ku ba annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wallahi dai Allah yana nufin ya tafiyar da dauda ne daga baranku, ya ku yayan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya tsarkake ku tsarkakewa daga dukkanin dauda.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Ku tuna abin da ake karanta shi a cikin ɗakunan nan naku na Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata mai tausasawa ne ga mazuwansa, sannan masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirin komai.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Lallai musulmi maza da mata, masu imani da Ubangiji maza da matansu, masu biyayya ga Allah mazansu da matansu, da masu isa cikin ban gaskiya cikin imani mazansu da matansu, da masu yin juriya akan biyayyar Allah mazansu da matansu, da masu kaskantar da kansu ga Allah mazansu da matansu, da masu yin sadaka suke ciyar da abin da Allah ya ba su a saboda Ubangiji mazansu da matansu, da masu yawan ibadar azumi mazansu da matansu, da masu kiyaye farjojinsu gabarin aukar da su gabarin haramun mazansu da matansu, da masu yawan ambatan Allah mazansu da matansu, dukkaninsu Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma, shine aljanna. Allah samu daga cikinsu.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Ba zai kamata ga mumini ko mumina ba idan Allah ya hukunta lamari to kuma wato ya zama suna da wani zaɓi a cikin lamarinsu saɓanin abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta. Abin da Allah yake so, dokokin da ya kowane mumini da mumina su karɓa 100%.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wanda ya saba wa Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lalle ya bata bata bayyananne.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Da ambata yayin da kake cewa da wanda wato kai Allah ya masa ni'ima da musulunci, kai kuma sallallahu alaihi wasallam kai masa ni'ima da yantawa, shine sayyidina Zaid dan Harisata. Ya kasance daga siri batattu na jahiliya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siye shi tun kafin aiko shi, kafin saukar annabci, kuma ya yanta shi, ya riƙe shi, ya zama ɗan rana a gare shi. Kake ce masa riƙe matarka, sannan ka ji tsoron Allah a cikin barin sakinta.
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه.
Kake ɓoyewa a cikin ranka abin da Allah zai bayyana shi na wato buƙatar wannan miji nata sai na Zaidu ɗan Harisa ya saki ita Zainabu ya Jahashu. In ya sake ta, kai kuma ka aure ta. Kana jin tsoron wato abin da mutane za su faɗa na cewa kada a dinga cewa ya auri matar ɗansa. To kuma Allah subhanahu wata'ala shi fi cancantar ka ji tsoronsa, ba abin da mutane za su faɗa ba.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zama wannan yana cikin tunaninsa, Allah sai ya kaddara shi sai na Zaidu sai ya sake ta. Da ya sake ta, ta gama iddata. Bayan ta gama idda, to sai muka Allah ya ce sai muka aura maka ita. Sai muka aura maka ita dan kada ya zama akwai kyama a cikin muminai su dinga auren matan 'ya'yan ranansu idan sun sake su. Saboda haka yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ya kaddara wannan aure tsakanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da sayyidatuna wato Zainabu ya Jahshu, saboda tana ƙarƙashin ɗan ranansa, hadiminsa. Idan mutum zai yi kyamar cewa ya auri matar ɗan ranarsa ko hadiminsa, to sai Allah ya kaddara cewa haka ta faru akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan ranar nasa ya saka, sannan kuma shi ya aura. To abin da ya faru kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri sayyidatuna Zainabu ya Jahshu shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita Sayyida Zainab ita ce farko da ta fara rasuwa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 20 Allah ya karɓe ta.
وكان أمر الله مفعولا.
Lamarin Ubangiji ya kasance abin aikatawa.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Bai kamata a ce wato akwai kunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin abin da Allah ya halatta masa na auren wato 'yan ranar, wato matar ɗan ranarsa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan al'ada ce ta Ubangiji ga wanda suka wuce gabanin ku.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Shi kuwa lamarin Ubangiji ya kasance kaddara ce a tabbatarwa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Su ne waɗannan da suke iyar da aiken Ubangiji, sannan ba sa tsoron kowa sai Ubangiji.
وكفى بالله حسيبا.
Ubangijin ka sai mai hisabi, mai kiyayewa ga ayyukan bayinsa.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance uba ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, bai zama uba ga mazajen ku ba ɗinan, wata wajen haihuwa, a wajen jini. Ba za a ce Annabi sallama uba ne ga wasu daga cikin wato mazaje ba, wato a haihuwa ta yumɓu ta jini. Amma a haihuwa ta addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama uba ne gurin kowa, shi ne uban dukkanin mu'minai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga can Allah yana cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayen mu'minai ne. To wanda duk kuwa matarsa ta zama uwa a gare ka, shi kuma ya zama uba a gare ka.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah kuma cikamako ne na annabawa.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani ne shi da komai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku tsarkake shi daga dukkanin abin da bai kamace shi ba a dukkanin safiya da yammaci.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shi ne sarkin nan da yake jin kanku, sannan kuma da mala'ikunsa ma suke neman gafara a gare ku dan ya fidda ku daga dufan kafirci zuwa hasken imani da aka aiko su ga annabawansu. Sannan ka zama mai albishir da aljanna ga wanda ya ba da gaskiya da kai, ka zama mai gargaɗi da wuta ga wanda ya kafirce da biyayyar Ubangiji.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Kuma mai kira ne kai zuwa Allah da izininsa, sannan fitila ne kai mai ƙarfin haske wadda ake shiriwa da ita.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Ya albishir ga mu'minai da cewa fifiko mai girma ya tabbata gare su daga Ubangiji, shine aljanna.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم.
Kada ka dakata kafirai da munafukai a duk abin da ya saba da shari'a ka, sannan kuma ka bar cutarsu.
وتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili mai kiyayewa ga lamarinka, abin miƙa lamarinka zuwa gare shi.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan kuka auri matayen muminai sannan kuka sake su tun kafin ku sadu da su ba, to babu wata idda wadda za su yi muku. Saboda haka sai ku je da su daɗi, sannan ku sake su saki kyakkyawa.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Ya wannan annabi mai girma, lallai mun halatta maka matayen nan naka waɗannan da ka ba su ladadakinsu, shine sadakansu, da kuma abin da hannunka ya mallaka ne daga bayi, daga abin da Allah ya kuma maka da shi, da daga kafirai wanda aka wato ribato su, kamar sai da Safiya da kuma Juwairiya, to Allah ya kare da gare su.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Haka ya sallallahu alaihi wasallam, mun halatta maka auren ‘ya'ya mata ‘ya'yan baffanninka, da kuma ‘ya'yan gwaggwanninka, da kuma ‘ya'yan kawunnanka, da ‘ya'yan yakumbobinka waɗanda suka hijira tare da kai, banda waɗanda ba su hijira tare da kai ba. Haka mun halatta maka auren mace mai imani da Allah idan ta yi kyauta da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so auren nata. To amma wannan cewa wato ka yi aure ba da sadaki ba, ba da wato wani waliyi ba, ba da wani sharaɗi ba, Allah ya ce wannan kai kaɗai muka halatta wannan, banda sauran muminai. Wato hususiya ce ta sa alaihi salatu wasalam.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Lalle mun san abin da muka farlanta muka wajabta akan muminai na daga matayen nan nasu na hukunce hukunce, dan kada ya zama akwai kunci a cikin abin da hannunka ya mallaka ya ɗauka yanki.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Ga wata hususiyar nan, sannan Allah ya halatta masa ya tattarar da wanda ya ga dama ya zuwa gare shi a lokacin da ya ga dama, ya zuwa a sanda da ya ga dama, sannan ya jinkirtar da wanda ya ga dama daga cikin matansa. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai dora masa wato hukuncin bin kwana ba da iyali. Misalin wadda ya zama a haƙƙin kwanaki ita take da shi a yau, ina da damar yau ce tafi, baki nake da buƙata ba, wance ta zo inda nake. Allah ya halatta masa wannan, ita ma hususiya ce shi kadai Allah ya halatta wa haka.
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك.
Haka nan wadda kuma wato kaso daga wadda ka kaurace mata, babu laifi a gare ka. Wadda ita ce mai kwanan sai to yau ba zan baki kwanan ba, baki bace wata nake son ta zo inda nake. In kai wannan babu laifi gare ka, duk mun halatta maka.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Kuma wannan shine yafi kusa zuwa, wato idan manzon Allah ya musu haka sallallahu alaihi wasallam, idan ne su ce sanyi kan haka. Duk wanda manzon Allah ya mata haka, to Allah so yake ta ji daɗi. Ita ce da kwana ita to yau ba ita yake buƙata ba, watan ta yake buƙata. To Allah so yake ta ji daɗi da wannan abin da manzon Allah ya mata, sannan kuma su yadda da abin da ya musu din, da abin da ya ba su dukkaninsu baki ɗaya.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku.
وكان الله عليما حليما.
Ubangiji ya tabbata masani da halittarsa, mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Haka kuma ga wata hususiyar na har yau dai, Allah wato bai halatta maka waɗansu mataye ba bayan waɗannan guda taran nan da ya zaɓar maka, kuma bai halatta maka ka fitar da wata kuma ka wata a gurbinta ba. Sai dai koda wadda kake so ka mata haka ɗin kyanta ya ƙayatar da kai, sai dai fa abin da Allah ya halatta maka ya mallaka maka ne daga bayi, wannan ko guda nawa ne kana so za ka yi ƙarawa.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Ubangiji ya tabbata mai kiyayewa ne shi ga komai.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Lokacin da ya zama sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin gida, in suka shiga kuma za a yi abinci a fito da shi kowa ya ci. To sai zama sai su dinga shiga su zauna tun kafin ma a gama abincin. In an shiga kuma a ta hira, ana ta hira har a ci abincin, kuma ba za a fita ba bayan an ci abincin. To sai Allah ya cewa wannan abin da suke yi yana takurawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana jin nauyin ya ce abin da ake ɗin nan yana takura masa. Saboda haka sai Allah ya saukar da doka, ya ce ya ku masu imani da Allah, kada wanda ya ƙara shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an masa izini ya shiga. Kada ya shiga dan neman wani abinci, ya je yana jiran a gama abincin tukunna sannan ya ci abincin nan.
ولكن إذا دعيتم فادخلوا.
Sai dai idan shi da kansa ya kira ku ya ce ku shigo, to sai ku shiga.
فإذا طعمتم فانتشروا.
Kuma idan kun shiga kun ci abincin nan, to kuna gama cin abincin nan kowa ya watse ya tafi inda yake so.
ولا مستأنسين لحديث.
Kada bayan kun gama cin abincin ku ku zauna kuna ta hirarraki, kuna ɗebe kewa da hirar tsakaninku.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Domin wannan abin da kuke yi, ku zauna cikin gidansa kuna ta hirarraki a cikin gidan, to wannan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana jin kunyar ya ce muku ku daina yin wannan abin da kuke baya so.
والله لا يستحيي من الحق.
Shi ku Allah baya jin kunyar faɗa gaskiya, ko kan wata ke zai faɗe ta.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Kuma daga yau idan za ku nemi wani abu gurin iyayen muminai, to kar ku nema fuska da fuska, sai ku nema daga bayan hijabi. Ya zama kada ku nema kuna ganin su suna ganin ku, sai dai su suna inda suke ba sa ganin ku, ba ku ganin su, amma za ku yi magana su ji abin da kuke faɗa kuma su yi muku, amma kar ku dinga ganin su fuska da fuska.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Wannan shine yafi tsarki ga zukatansu da kuma zukatanku.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allah subhanahu wata'ala yana sa dokoki akan yadda ya kamata a kiyaye zaman aure. Kada musulmi su dinga barin mutane suna shiga gidansu barkatai, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. In kuma an shiga din, a dinga zama a baje kolin hira a cikin gidajen mutane. Sau da yawa wannan tana faruwa, wasu da izinin mazan nasu, mazajen su suke ba da dama a dinga shiga ana irin waɗannan abubuwa. To kuma sau da yawa ana ganin shedan yana shiga tsakani, wanda ana ganin abubuwan da suke ba irin yadda ya kamata ba. To gashi irin waɗannan dokoki Allah ya fara saka su akan matayen da suka fi kowaɗanne mataye tsoron Allah, a gidan wanda ya fi kowa tsoron Allah. To yaya kuma a yau gidajenmu, gidajen sauran musulmi, inda takawar babu ita? In an sa doka a irin waɗancan gidajen, wancan babban gidan, to ya kuma min babu aula irin gidajen da ba a san ma menene ma takawar ba, kuma ake sakewa ana barin abubuwa, kuma ana ta ganin abubuwa waɗanda suke ta faruwa marasa daɗi, marasa daɗi a sakamakon wannan sakacin da ake. Saboda haka Alƙur'ani ina nusar da mu kan nisantar irin wannan baƙar ɗabi'a.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Kuma ba zai kamata gare ku ku cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kar ku cuce shi a cikin komai. Sannan bai halatta gare ku ku auri matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bayan wafatarsa har abada.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Hakika yin wannan ya kasance abu ne mai girma a gurin Ubangiji. In manzon Allah sallama idan Allah ya karɓe shi, to Allah ya haramta wani ya auro ta daga cikin masu ɗakinsa.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
In kun bayyana da wani abu ko kun ɓoye shi na daga kwaɗayin auren matayensa alaihi salatu wasalam bayan wafatinsa, wallahi Allah masani ne shi da komai, da abin da aka ɓoye da wanda aka bayyana duk ya sani, kuma zai muku hisabi akan wannan.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله.
Babu lafi a gare su su iyayen mu'mini din a cikin wato shiga wayanda suke 'ya'yansu na cikinsu, ko kuma 'yan uwansu maza, ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu maza, ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mataye, ko kuma matayensu na daga muminai, ko kuma abin da hannunsu ya mallaka ne daga bayi, sannan su tsoron Ubangiji.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wallahi Ubangiji masani ne shi da komai.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Wallahi Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Dan haka ya ku waɗanda suka imani da Allah, kuma ku yi salati ku yi salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salati da salami masu yawa. Shine mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan umarni ne Allah ya bayar. Wa nan masana suka haɗu akan cewa bisa wato dalili na abin da wannan aya ta nasanta, wajibi ne akan dukkanin musulmi yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayal aqalli salati sau ɗaya. Wajibi ne wannan, saboda ya amsa wannan umarnin da Allah ya. Ya kuɗin da suka imani da Allah, yi salati ko salami gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama wato irin yadda ya zo a cikin hatta a cikin sallah, ya zama an saka mana mustahabbancin mu dinga salati gare shi ta wannan hanyar, wannan salati Ibrahimi, wanda Imam Malik shi a cikin tasa mazhabar ya ce, wato shi Imam Shafi'i ce shi salatin ma wajibi ne. A mazhabar Shafi'iyya mu ne muka samu dan sassauci a cikin salati da Ibrahimi a cikin tahiyyar ƙarshe. Amma a mazhabar Shafi'iyya da mutum zai yi sallar ya sallama ya tahiyya ya sallama bai salatin amma Annabi sallama ba, to ba shi da sallah, dole ne sai an yi ta a ciki. Kamar da wato ya nasanta a irin kirarin da yake musu shi al-Imam Shafi'i, ya ahla baiti Rasulillahi hubbukum fardun ala nasi wal Qur'anu anzalahu yakfikum min samimil fakhri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Haka yake ba da Imam Shafi'i radiyallahu anhu. To kuma wannan salati wato Ubangiji subhanahu wataala ya ba da umarninsa ta hanyar da ya ba da umarnin ta wata bakuwar hanya. Duk abin da yake ba mu umarni ne daga awamiru da nawahi kai tsaye yake mana umarni, amma sai ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fara budewa da cewa inna Allaha yusalli wa malaikatahu yusalluna. Lalle Allah yana salati, sannan mala'ikunsa ma suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku kuma waɗanda suka yi imani da Allah kuma ku yi mai salati. Sai da ya ce shi ma yana yi, sannan ya ce mala'iku ma suna yi, sannan ya ce waɗanda suka yi imani da Allah su ma su. Saboda haka ashe in kaga Allah ya keɓance ka da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman yau ta salati gare shi, to kai wa kanka albishir cewa kai kana cikin mu'minai. Saboda allazina amanu su Allah ya gayyata akan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma ita wannan aya wato ba za a gushe ana fitar da mamakan Ubangiji ba iri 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 daga cikinta da fahimce fahimce wanda malamai suke. Yanzu dai misali kamar bayan abin da muka faɗa a bara na fahimtar Imam Shafi'i wanda yake ƙabalta wannan salati da Allah yake masa, mala'iku suke masa, kuma ya ce mu'mine su masa, yake ƙabalta shi da gaisuwar da aka sa mala'iku su yi wa Annabi Adamu. Al-Imam Shafi'i yake cewa a gurinsa Wannan yana gaba da abin da Allah ya wa Annabi Adamu, cewa shi Annabi Adamu an ce mala'iku su yi sajada gare shi. Sannan kuma wannan shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce Allah ya yi mai salati, aka ce mu mai salati, mala'iku ma suna yi. Sai ce saboda wancan abin da aka yi na sajada da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu ta yi hina'i, wato abu ne wanda yake an yi shi an gama. Daga sanda aka yi ba a ci gaba da yin wannan abu ba. Sannan ba a bai samu daraja a ce Allah ya yi wannan sajadar ba, ba ce mala'iku suna yi ba, ce mala'iku suna yi ba, a'a, sun yi a wannan lokacin, sun yi kuma sun gama. Saboda haka za a kabalta shi da wannan salatin da Allah yake manzon Allah ba. Shi wannan salati to haka inna Allah yusalli malaikatahu yusalluna, Allah yana yi, mala'iku suna yi. Saboda haka a sigar yusalluna nan da ta zo sigar fi'ili mudari'i ta nuna kenan ashe tun daga wannan lokaci Allah ke cewa manzon Allah salati, har jiya manzon Allah ya salatin, yanzu haka Allah yana salatin nan, gobe zai yi, ba wanda ya san sanda za a daina wannan salatin, saboda fi'ili ne mudari'i. To kuma wani abin sha'awa, abin mamakin kuma, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Kalmar nabiyyi da aka faɗa, da cewa aka yi yusalluna ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, to sai a ce wannan salati ya fara daga ran da aka haife shi aka sa masa sunan Muhammadu. Amma sai Allah ya ce yusalluna 'alan nabiyyi. To an ga alan nabiyyin nan akan annabi, yaushe manzo Allah ya zama annabi? Yaushe annabcin sai ya fara? An masa wannan tambayar, an ce ya Rasulullahi, mata wajabatu nubuwuka? Qala kuntu nabiyyan wa adamun munjadalun marmiyun. Na zama annabi tun lokacin da an kwaba yibin Annabi Adamu, an kwaba shi an jefar da shi, ba magana ma busa rai. Wa ya san wato dubban shekarun da aka yi ko miliyon shekarun da aka yi a wannan halin? Sai to ni annabci na ya fara tun daga sanda aka kwaba yimbin kaka na Annabi Adamu kafin a busa masa da tun a sannan nake annabin Allah. To wannan salati in kana so ka san daga sanda ya fara, to daga sanda ya zama annabi ne, sai ka kwakulo yaushe ne ya zama annabi, kwakulo wannan miliyoyin shekarun, to daga sannan Allah ya fara wannan salatin, tunda alal nabi ya ce ba ala Muhammadin ba. Saboda haka wannan wato za a gushe ana fitar da abubuwa na mamakan Allah da ban girma da Allah yake manzon Allah a cikin wannan ayar ba. Allah ya ba mu albarkacin sa.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Ya tanada musu azaba mai wulakantarwa.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba da abin da suka aikata musu na laifi ba, lalle sun ɗauki abin da yake ƙage da laifi mai girma.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya wannan annabi mai girma, ka faɗa wa matayen nan naka da 'ya'yan muminai, ka gaya musu cewa su dinga sauko da mayafan nan nasu suna lulluɓe fuskokinsu da kuma kirazunsu.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wannan shi ya fi kusa da a gane cewa su mataye ne masu 'yanci, kada a dinga cutar da su da bujar da maganganu marasa daɗi a gare su.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sannan wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, waɗanda munafunci yake a cikin zukatan, wallahi idan munafukai ba su hannu ga barin munafuncinsu ba, da waɗanda shakka take cikin zukatansu, wato idan ba su daina wannan kwarmato da suke yi a cikin Madina ba, wato da faɗin su cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma suke raunana imanin muminai, idan ba su daina wannan ba, za mu cuna ka a kansu, sannan mu taimake ka a kansu, sannan ba za su zauna cikin Madina ba sai zama kankani, sannan Allah ya shafe su.
ملعونين.
Suna ababen tsinewa, wato ababen nisantawa ga barin rahama Allah.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Waɗannan duk inda kuka dace da su, ku kama su, ku karkashe su karkashewa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan al'ada ce ta Ubangiji ga waɗanda suka wuce gabanin ku na al'ummatai.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka sami musanyawa ba a cikin al'adar Ubangiji.
يسألك الناس عن الساعة.
Mutane suna tambayanka ga alkiyama ya sallallahu alaihi wa sallama.
قل إنما علمها عند الله.
Ce ne sanin tabbacin lokacinta ya tabbata nan ga Ubangiji.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wa ya sanar ka cewa ko alkiyama nan za ta kasance a kusa?
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Wallahi Allah ya tsine wa kafirai, ya tanadar musu wutar sa'iru.
خالدين فيها أبدا.
Masu dawama ne cikinta, ba za su wuta ba har abada.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Ba za su iya samun wani mataimaki ko majibincin lamari ba.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
A ran da ake juya fuskokinsu a cikin wutar jahannama, irin yadda ake ganin ana gasa kazan nan a cikin injin gashin kaza, a juyo ƙirjin ya gasu, cikin ya gasu, cinye ta gasu, haka za a dinga wa 'yan wuta. A ran da za su dinga cewa ina ma sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma sun bi Allah, sun bi annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wasu ke manzon Allah kirari da wannan, suna cewa ya wanda sanda ake juya 'yan wuta ne masa gashin kaza a cikin jahannama suke burin cewa ina ma da sun bi ka.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Suka dinga cewa ya Ubangiji, suka ce su haƙiƙa sun dakata shugabanninsu ne da manyansu a cikin kafirci, kuma suka bar da su gabanin tafarkin gaskiya.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Suka ce ya Ubangiji, suna roƙon Allah ya la'ance su, wato ya ba su ninki biyu na daga azaba, sannan ya la'ance su la'ana wadda take mai yawa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, suka dinga cewa da shi wai shi yana da kayan maza, abin da ake cewa gwaiwa. Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa, ya tabbatar musu da cewa abin da suke faɗan nan ba haka ba ne. Shi ne ya je wanka a gefen kogi, ya cire kayansa, ya ajiye su akan wannan dutse nasa wanda yake abin da yake nan mu'jiza da shi. Da Allah ya kaddara tona asirin waɗannan mutane, sai bayan ya gama wankan sai ya zo ɗaukan wannan kaya nasa da ke kan dutsen nasa, sai dutsen ya dinga gudu, yana tafiya, yana tafiya, shi wannan Musa yana bansa, har sai da bai tsaya da shi ba, sai da je inda waɗanda suke masa wannan sharrin cewa yana da wannan kayan mazan, sai da ya je inda suke, to a sannan kuma sannan sai ya tsaya, sannan sai ya ɗau kayan sai ya saka. To garin sa kayan sai sa ga cewa a shi wannan sharrin da suke masa a shi sharri ne, babu wani abu na wani abu wannan muguwa halitta da ke tare da shi. To ko da yake ana yi wannan hadisi tawili da cewa wato sanda ya miƙe garin ya sa kayan nasa, lallai sun ga alamar cewa lafiya ƙalau yake, to amma zai zama a tare da shi akwai wani abin da yake kamar ɗan kamfai wanda ba zai bari a ga halitta irin wanda Allah ya masa ba, saboda halitta irin wannan ta annabawa babu wanda yake buɗe ido ya ganta face sai Allah ya makantar da shi. To saboda haka wato sai zama akwai wani abin da yake kamar wani kamfai wanda zai rufe wannan halittar, sannan kuma za su gane cewa babu wannan abin da suke zargi, saboda ita wannan halitta in akwai ta bata buya, abu ne za a gan shi wato a cikin maraina, kuma yakan yi kamar kan ƙaramin yaro ma in ya girma, saboda haka ba ɓuya yake ba. Haka in dai da akwai wani kaya shaffafi to za a iya gane cewa babu abin ko da ba ga al'auran ba.
وكان عند الله وجيها.
Ya kasance mai alfarma a gurin Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah sannan ku faɗi magana ta daidai.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
In kun yi wannan, Allah sai ya gyara muku ayyukanku, sai ya gafarta muku zunubanku.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Duka wanda ya bi Allah ya bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hakika ya rabauta rabauta mai girma.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Allah ya ce wallahi ya bijirar da amana. An ce amanan nan ana nufin salloli ne da kuma sauran ayyuka na alkhairi. Allah ya yi wa sammai da ƙasai da duwatsu ta yin wannan amana, ya ce ga ta ko za ku iya ɗauka?
To da sammai da ƙasai da duwatsu sai suka ƙi karɓar wannan amana. Suka tausaya wa kansu, suka tabbatar da cewa wannan amanar ta fi ƙarfinsu.
وحملها الإنسان.
Amma sai ga mutum ya ɗauki wannan amanar, amanar da sammai da ƙasai da duwatsu aka yi musu tayi suka ce ta fi ƙarfinsu, ba za su iya ba. Amma sai ga mutum shi kuma ya karɓi wannan amana ya ɗauke ta.
إنه كان ظلوما جهولا.
To dama shi mutum ɗabi'a sa, wato mutum ne shi mai yawan zalunta kansa, mai ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, kuma mai jahiltar haka ɗin, mai jahiltar haka.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.
Dan Allah ya azabci munafikai maza da mata da mushrikai maza da mata.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Kuma Allah ya karɓi tuban muminai maza da muminai mata.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara ga muminai, mai jin ya gare su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da abin da ke samai daga sai ya tabbata a cikin mulkinsa da ikonsa.
وله الحمد في الآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a ranar lahira.
هو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin aikinsa, masani da halittarsa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Allah yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da waninsa. Ina sane da abin da yake fitowa daga cikinta kamar tsirrai da kayan amfani da kuma ma'adanai da waninsu, da abin da yake saukowa daga sama na daga arziki da waninsa, da abin da yake shiga zuwa gare ta na aiki na bayan Allah managarta da waninsa.
وهو الرحيم الغفور.
Shi ne mai jin ƙai ga mazuwansa kuma shi ne mai gafara gare su.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Kafirai suka dinga cewa alƙiyama ba za ta zo musu ba.
قل بلى وربي لتأتينكم.
Ce ne da su: Wallahi ina rantsuwa da mahalicin da ya halice ni, wallahi sai alƙiyama ta zo muku.
عالم الغيب.
Shi ne masanin asirin da yake boyayye.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Misalin ƙwayar zarra ko mafi ƙanƙanta daga wannan baya ɓuya ga ilimin Allah, wanda yake kasancewa a cikin samai ko kuma a cikin ƙasai. Ƙwayar zarra na abin da yake wato zarra ko abin da yake mafi ƙanƙanta daga zarra ma, ko a sammai ko a ƙasai, baya ɓuya ga ilimin Allah face sai ya tabbata a cikin ilimin Allah bayyananne, shine Allahul Mahfuz.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Dan ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta.
أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗancanan ka gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Waɗanda suka yi aiki cikin ƙoƙarin lalata ayoyin nan namu na Alƙur'ani suna masu ƙaddar gajiyar da Allah, Allah ya ce waɗannan azaba ma'abociyar ninki ta tabbata a gare su.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Waɗanda aka ba su ilimi na daga muminai suna ganin abin da aka saukan maka daga Ubangijinka na Alƙur'ani shi gaskiya ce tabbatacciya.
ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Yana shiryawa zuwa tabarkin Allah, abun tabarkin Allah wanda yake mabuwayi kuma abun godewa cikin ayyukansa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Kafirai suka dinga gaya wa junansu, suna faɗa suna masu mamakin haka, suna cewa da junansu ba sa shirya da junansu zuwa wani mutum, wai manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ba ku labarin cewa idan kuka mutu aka kekketa ku dukkanin kekkecewa, kuka zama ƙasa, kuka ruɓe a cikin ƙasa, za a sake tashin ku a cikin sabuwar halitta, amma nuna muku wanda yake wannan magana ba.
نعم. أفترى على الله كذبا نم به جنة.
Suna cewa mai faɗar haka ya ƙaga wa Allah ƙarya ne ko ku akwai rashin hankali tare da shi.
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Bar dai waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira sun tabbata a cikin azabar Allah da ɓata mai nisa.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض.
Dan ba su duba ba zuwa abin da ke gabansu da abin da ke bayansu na daga sammai daga sai.
إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء.
Allah ya ce in ya ga dama sai ya kisbe ƙasa da su, ko kuma ya yanko musu wani ɓangare na sama Ta faɗo kansu duk ta halaka su baki ɗaya.
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Wallahi a wannan abun ambato akwai aya ga dukkanin bawa mai mai da lamarinsa ya zuwa Ubangiji.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Wallahi mun biyo Annabi Dawud fifiko da gare mu, shine annabci da littafi.
يا جبال أوبي معه والطير.
Muka ce ya ku duwatsu, ku dinga tasbihi tare da Annabi Dawudu, in yana yi ku dinga amsa masa. Haka ma kuma tsuntsaye ku zama masu amsuwa gare shi a cikin zikirin da yake yi wa Ubangiji.
وألنا له الحديد.
Sannan muka lausasa masa baƙin ƙarfe, irin yadda mutum ke lausa yake sarrafa abin nan ƙulli na wanda ake koko da shi a hannunsa, haka Annabi Dawudu ke sarrafa kowane irin dutse, wani kowane irin ƙarfe.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Muka ce da shi ka aikata wato silake masu ƙarfi, sannan ka dinga gwada gwaninta a cikin ƙera wannan silake da kake yi.
واعملوا صالحا.
Sannan muka ce da wato Alu Dawuda ku aikata abin da yake kyakkyawa.
إني بما تعملون بصير.
Allah ya ce shi mai gani ne da abin da suke aikatawa.
ولسليمان الريح.
Sannan muka hore wa ɗansa Annabi Sulaimanu iska.
غدوها شهر ورواحها شهر.
Wanda tafiyarta a wuni wato misalin kamar ta tafiya ce wadda za a yi ta a wata ɗaya. Haka tafiyarta kuma a cikin safiya shi ma kamar tafiya wata ce, wato a wata 6 tana tafiyar da mutum sai ya kwan 30 zai wannan tafiyar. Shi ne aka iya sa za ga misalin kamar mutum ya shiga jirgin sama daga Kano zuwa Lagos. Daga Kano zuwa Lagos tafiya ce ta kwana 30 akan doki ko akan abun hawa wanda yake ba irin abun hawan zamani ba. To irin wannan aka horewa Annabi Sulaimanu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
وأسلنا له عين القطر.
Sannan muka lausasa masa idaniya na tagulla, ina sarrafa ta kamar da yake sarrafa taɓo ko kuma ƙulli.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Sannan muka hore masa daga aljannu wanda yake aiki a gabansa da izinin Ubangijinsa.
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wanda duk wato yake ratsewa gabarin umarninmu, gabarin wato da'anmu, to za mu ɗanɗana masa daga azaba ta sa'iru.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Haka Annabi Sulaimanu alayhi salatu wasalam yake sarrafa wa'annan aljannu, yana ba su umarni suna aikata masa duk abin da yake so. Sai ne masa benaye, suna yi masa wato gumaka na zinariya ko na azurfa ko na tagulla ko na rukham, waɗanda a wannan zamanin ba a haramta yin irin wannan sana'ar ba. To sai ya sa su sai dinga yi musu waɗannan ƙere-ƙere. Kuma ga mala'iku suna ɗauke da bulalar wuta, duk wanda ya wata wata a cikin aljannan irin aikin da aka bai sai su zane shi da bulalar wuta, su suke ladabtar da su.
نعم.
Sannan sai ne masa wato manya-manyan akusai, akushi babba wanda za a gan shi kamar tafki, wanda za a dafa abincin da mutum 2,000 ko 5,000 za su da gare shi. Don akushin da suke masa ba mu a hawa a gano cikinsa sai an sa tsani, haka suke masa. Da kuma murahu kafafu wanda ake kafa su a cikin ƙasa.
اعملوا آل داود شكرا.
Allah ya ce ya ku Annabi Dawud da danginka, ku yi wa Allah godiya kan wannan ni'imar da ya muku.
وقليل من عبادي الشكور.
Allah ya ce kaɗan ne ƙwarai daga bayina suke gode mu.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
To fa lokacin da Allah ya kai hukunta mutuwa ga Annabi Sulaimanu, to ba a sanya mutu ba, babu abin da ya nuna tabbatar da cewa ya rasu din sai gara. Ya zauna a wannan hali, Allah ya zare ransa, ya jingina akan sandansa yana tsaye a fadarsa, Allah ya zare ransa. Haka ya zauna a wannan hali babu ni tare da shi, ina dunkufe akan sandansa shekara guda, wata 12, babu abin da ya canja a jikinsa. Kawai sai da Allah ya tasamma nuna cewa ya zare ransa din, sai aka sa gara sai ta cinye ƙasan sandan, tana cinyewa sai ya faɗi a mace, sai a gane cewa ashe Allah ya zare ransa.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
To lokacin da wato ya zama ya faɗi, wato aka ga cewa babu ne tare da shi, shikenan sai aljanu suka dinga cewa ai da sun san cewa Allah ya karɓe shi da ba zauna cin azaba mai wulakantawa ba, suna nan sun ɗauka yana tsaye na kallon su.
Su yi wannan gida su gama, su ƙera wannan wato wannan tamasilu su gama, su yi wannan aiki su gama, suna ta ayyukan wahala. Shekara guda suna ta wahala, ba san cewa wanda suke abin nan shi Allah ya karɓi ransa ba.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Wallahi aya ta kasance a cikin mutanen Saba'u a cikin gidajensu, shine mutanen ƙasar Yaman kenan, a cikin Yaman ne wannan gari yake.
جنتان عن يمين وشمال.
Gonaki ne guda biyu da Allah ya farar da su a dama da hagun cikin wannan gari.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Allah ya ba su ya ce ku ci daga arzikin mahalicin ku, sannan ku gode masa kan wannan arzikin da ya ba ku daga ni'ima da wannan ƙasa mai daɗi.
بلدة طيبة.
Ƙasa ce tsaftatacciya mai kyau Allah ya ba su.
ورب غفور.
Wato gari ne wanda Allah ya ba su babu zakoki masu farmaki ga mutane, ba damusa, ba kura, ba zaki a wannan garin, babu kuɗin cizo, babu kuda, babu kunama, ba maciji, ga iska mai daɗi a cikin garin. Mutum ma zai zo bako ya zo akwai kwarkwata a jikinsa ko kuma abin da yake na kuɗin cizo, da ya wuce ta garin idan suka ji ƙanshin iska garin sai su mutu a jikinsa. Haka Allah ya ba su wannan ƙasa mai kyau mai daɗi, wanda da a ce wannan ƙasa ta tabbata a yau a duniya da ta zama muntazahi wurin shakata da a duniya ba ga irinsa ba. Amma Allah ya musu baiwa sai musu gode masa ba, kuma za mu ji abin da Allah ya musu a sakamakon rashin godiya.
ورب غفور.
Ga gari mai kyau, ga Allah mai gafara gare su. Amma sai
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Amma sai suka bijire wa Allah, ba su gode masa ba, suka kafirce wa Allah, suka ƙi masa godiya kan wannan ni'imar da ya musu. To a sakamakon wannan Allah sai ya aiko musu da sailal arimi, shine wato ruwan dangarama. Aka yi wani ambaliyar ruwa, duk wata shuka mai kyau, duk wata fulawa mai kyau, duk wannan ni'imar da Allah ya musu a cikin wannan garin, wannan ruwan ya zo ya shafe ta baki ɗaya.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Sai muka masanya musu da waɗannan gonakai da muka ba su na ni'ima, sai muka masanya musu da wasu gonakai guda biyu wanda ba wani abin da ke a cikinsu sai wani abu na goruba da kuma wani abin da yake na tsiri wanda yake na goruba da kuma magariya, wanda ana cin sa ma zai dinga yin makayi a cikin makogwaro.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Allah ya ce mun saka musu da wannan saboda kafircinsu da suka yi mana.
وهل يجازي إلا الكفور.
Ba kowa ake wa irin wannan sakamako ba sai mu abocin butulci. Saboda haka Allah yake sanya maka nema gode masa, in ba gode masa to zai share ta kuma sai ya raba ka da ita.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Sai muka sanya tsakanin wannan alƙarya da tsakanin alƙaryar da muke albarka a gare ta, ita ce wannan ƙasa ta Sham, wato muka sanya wasu alƙaryatai a bayyane a cikin wato samuwarsu, kuma muka dinga gwargwadawa a cikin tafiya zuwa gare su.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Muka ce ku yi tafiya a cikinta a cikin darare da waɗansu kwanaki kuna amintattu.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث.
Sakamakon wannan abin da Allah ya musu, maimakon su gode masa sai suka ce Allah ya sanya nisa tsakanin tafiye-tafiyensu, su dinga samun nisa. To wannan abin da suka yi shikenan, Allah sai ya ce sun zalunci kawukansu akan wannan abin da suka yi, sai muka share su muka mai da su labari.
ومزقناهم كل ممزق.
Muka kekketa su dukkanin kekketawa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna girman Allah ga dukkanin bawa mai godiya ga ubangijinsa, mai godiya ga Allah, kuma sannan mai haƙuri ga barin saɓawa Allah.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Wallahi shaidan ya gaskata musu zatansa sai suka bi shi, sai kaɗan daga muminai su ne ba su dakata shaidan ɗin ba.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
Bai kasance shaidan ɗin yana da hujja a kansu na tilasta su ba, sai dai Allah ya kaddara sun yi wannan dan ya bayyana wanda yake ba da gaskiya da Allah a ranar lahira da kuma wanda yake ba da wanda yake cin kokonto a cikin imaninsa.
وربك على كل شيء حفيظ.
Ubangijinka mai kiyayewa ne shi da komai.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك.
Faɗa musu, ku kira waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar wani abin da yake ko da ƙwayar zarra a cikin sammai ko cikin ƙasai. Sannan ba su da tarayya da Allah cikin samar da duk wani abin da a gan shi a same a cikin halittar Ubangiji.
وما له منهم من ظهير.
Sannan ba su da wani mataimaki daga cikin gumaka da zai taimake su.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Sannan ceto na masu yin ceto ba zai amfane su da komai ba sai ga wanda Allah ya izinin ceto a gare shi, su ne muminai.
حتى إذا فزع عن قلوبهم.
Har sai lokacin da aka kawar da tsoro ga barin zukatansu.
قالوا ماذا قال ربكم؟
Suka dinga cewa menene abin da Ubangijinku ya faɗa?
قالوا الحق.
Sai su ce Allah ya faɗa gaskiya.
وهو العلي الكبير.
Shi ne maɗaukaki cikin lamarinsa kuma shi ne mai girma cikin halittarsa.
والأرض.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, wane ne wanda yake arzuta ku daga sama da ruwa da tsirrai da waninsa?
قل الله.
Wa kuwa ke ba ku abin da yake ruwa daga sama, sannan tsirrai ga masa da ƙasa daga cikin ƙasa?
قل الله.
To ce dai su Allah ne ke ba mu wannan.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Kuma hakika dai ko mu ko ku wasu wani mu ya tabbata a cikin shirya ko kuma a cikin bata bayananne.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Ba za ce ne musu ba za a tambaye ku akan abin da muka aikata ba, sannan mu ma ba za a tambaye mu akan abin da kuka aikata ba.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق.
Ce ne Ubangijinmu zai tara tsakanin wurin alkiyama sannan ya hukunci tsakaninmu da gaskiya.
وهو الفتاح العليم.
Allah ne mai yawan buɗi, shi ne masani da abin da zai hukunci da shi cikin bayansa.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا.
Ce ne ku nuna mu abin da kuke riskarwa kuke cewa abokan tarayya ne tare da Allah, ba abokin tarayya ga Ubangiji.
بل هو الله العزيز الحكيم.
Bar dai Allah shi ne mabuwayi, shi ne abin bauta, shi ne mabuwayi cikin halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Amma aiko ka baya sallallahu alaihi wasallama sai dan ka kasance zuwa mutane baki ɗaya, halin kasancewa ka mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya, mai gargaɗi ga wanda ya kafirce da wutar Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alkawari na tashin alkiyama ya kuma kasance masu gaskiya cikinsa?
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Sai ne kuna da alkawarin lokaci wanda ba za ku gabace shi ko da da sa'a ɗaya ba, sannan ba za ku jinkirce shi ko da da sa'a ɗaya ba.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Kafirai suka dinga cewa ba za su ba da gaskiya da wannan alkur'anin ba, wala da abin da yake gabansa na daga talifai su a Taura su Injila kenan da wasansu.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa azzalimai su ne kafirai, lokacin da aka tsaye da sunan gaba ga ubangijinsu, shashinsu yana mai da zance zuwa shashinsu.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wanda suke raunana suna faɗa wa shugabanninsu a cikin kafirci, suna cewa ba dan shugabannin nasu a kafirci ba da tuni sun kasance masu imani da Allah.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم.
To sai waɗanda wato suke girman kai gabarin imani suka dinga cewa da raunanan nasu, yanzu su ne suka tare su gabarin shari'a bayan ta zo musu?
بل كنتم مجرمين.
Sai suka ce bar dai sun kasance masu laifi akan kansu.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Su kuma waɗanda suke raunana suka dinga faɗa wa shugabannin nasu a cikin kafirci, bar dai makircin da kuka dinga yi gare mu a cikin dare da rana shine ya jawo su zuwa kafircewa da Ubangiji, lokacin da suke umarninsa da su kafirce da Allah su dinga sanya abokan tarayya a gare shi.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Suka dinga asirce nadama a lokacin da suka ga azabar Ubangiji.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Allah ya sanya kukumai a cikin wuyakin waɗanda suka kafirce da shi.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba kuma ake saka musu ba sai da abin da suke aikatawa.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Lallai ba mu aiko cikin wata alƙarya ba, ba mu aiko wani manzo ba, sai face manya-manyan masu ni'ima a cikin wannan alƙarya sun dinga cewa su kafirai ne da abin da aka aiko manzannin nan zuwa gare su.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Suka dinga cewa su ne mafiya yawan dukiya da kuma 'ya'yaye daga gare su.
وما نحن بمعذبين.
Suka dinga cewa su ba za a yi musu azabar komai ba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Ce ne lallai Ubangiji na yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana ƙuntata arziki ga wanda ya so don jarabawa ga kowannen so.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar wannan.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا.
Lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne suke kusanta ku zuwa Ubangiji ba kusantawa, sai dai wanda ya ba da gaskiya da Allah sannan ya aikata aiki managarci.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
To waɗannan sakamako abin ninninkawa ya tabbata a gare su saboda abin da suka aikata na alkhairi, sannan su suna cikin amincin Allah a cikin sorayen benaye na aljanna.
نعم، آمنون. نعم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Lalle waɗannan da suke tafiya cikin ayoyin nan na Alkur'ani suke ƙoƙarin wai sai sun lalata ayoyin Alkur'ani, suna masu kaddara cewa za su gajiyar da Allah. Allah ya ce waɗannan sun tabbata a babban halartarwa a cikin azabar Allah.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Ce ne wallahi Ubangiji na shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, shine mai takur arziki ga wanda ya so daga bayansa don ya jarrabu kowannen so.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Duk abin da kuke cewa na alkhairi ko mai kankanta sa, Allah ne mai saka muku gare shi.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Ka ambata ran da muke tashin mushrikai sannan muke cewa da mala'iku, yanzu waɗannan ko suka kasance suna bautawa a duniya?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Sai mala'iku ce ina, tsarki ya tabbatar ya Ubangiji, wallahi Allah kai ne abin bautar mu kuma bayan su.
بل كانوا يعبدون الجن.
Wanda sun kasance suna bauta ne ga aljannu.
أكثرهم بهم مؤمنون.
Yawancin su masu ba da gaskiya ne aljannu, suna bauta gare su.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا.
A yau shashin ku baya mallakar amfani ko kuma cuta ga barin shashin ku.
ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Muna faɗa ga waɗanda suke zalunci, muna cewa da su kwaɗanɗana azabar Allah, azabar da kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى.
Idan ana karatun ayoyin nan namu na Alkur'ani gare su masu bayanannin ma'anoni, sai su dinga cewa wannan bai kasance ba sai mutum ne shi kamar su, wanda yake so ya tare su gaburan bautawa abin da suka samu iyayensu suna bauta musu na gumaka.
وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى.
Sai su dinga cewa wai shi wannan Alkur'anin bai kasance ba sai kage ne wanda yake abin kirkira, abin karyatawa da shi.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Su kuma kafirai suka dinga cewa da gaskiya sanda ta zo musu, Alkur'ani bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها.
Ai ban ba su wasu littattafai da suke karantowa daga cikin su ba.
وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Sannan mu aiko wani manzo kafin kai ba ya sallallahu alaihi wasallama ya zuwa gare su.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي.
Sannan waɗanda ke gabaninsu sun dinga karyatawa da manzannin Ubangiji, kuma gashi ba su sami 1 bisa 10 abin da muka ba waɗancan manya-manyan kafiran ba. 1 bisa 10 shine mai ishari.
نعم.
Wato ƙarfin da Allah ya baiwa Adawa da Samudawa, to kafiran da suke wannan ɗagawar da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kasa wannan ƙarfin kashi 10, to ba su da kashi 1. To amma masu kashi 10 nan Allah ya daga daga da su. To ya kuma wanda ba su da ƙarfin ko da misalin kashi 1?
نعم.
فكذبوا رسلي.
Sai suka dinga ƙaryata manzanni na, inji Allah.
فكيف كان نكير؟
Sai a duba a gani yaya inkari ya azaba ta kasance a kansu, lalle ta auku wajen auko ya Ubangiji.
قل إنما أعظكم بواحدة.
Ce ne musu lalle ne muku wa'azi da kalma guda ɗaya.
أن تقوموا لله مثنى وفرادى.
Lalle ku taro hankalinku zuwa Ubangiji, ku taro hankalinku biyu ko kuma kuna ɗai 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 ɗai.
ثم تتفكروا.
Sannan ku yi tunani ku gane abin nan da zan gaya muku.
ما بصاحبكم من جنة.
Kuma wallahi abokinku Annabi Muhammadu babu wani abu na hauka tare da shi.
إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba sai mai muku gargaɗi ne kafin saukar azaba Allah matsananciya gare ku.
قل ما أسألتكم من أجر فهو لكم.
Ce ne ban tambaye ku wani lada ba da yake gare ku.
إن أجري إلا على الله.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Ubangiji.
وهو على كل شيء شهيد.
Shi Allah mahalarci ne shi ga komai.
قل إن ربي يقذف بالحق.
Ce ne lalle Ubangiji na yana jifa da gaskiya.
علام الغيوب.
Shi ne ke jefa gaskiya kan ƙarya sai ta share ƙaryar. Sannan kuma shi ne masanin duk abin da ya ɓuya gaban ilimin kowa.
قل جاء الحق.
Ce ne lallai gaskiya ta zo, shi ne musulunci.
وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Ita kuma ƙarya ba ta iya tabbata, sannan kuma ba ta iya zama.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي.
To ce ne ma idan ma ɓacewan nai daga barin gaskiya, to ai sakamakon ɓacewar ya tabbata a gare ni.
وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي.
In kuma shari'a na yi, to na shirya ne da abin da Ubangiji na yake wahayinsa zuwa gare ni daga hikima da wahayi.
إنه سميع قريب.
Wallahi Allah mai jin addu'a ne, makusanci ne ga wanda suka kirawo shi.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت.
Da kana gani ya sallallahu alaihi wasallama sanda suka razana suka firgita ga abin da yake faruwa cikin alkiyama, da ka ga al'amari mai tashin hankali ya sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan rana babu tsere Ubangiji a cikinta.
وأخذوا من مكان قريب.
Aka danko su da guri wanda yake makusanci, shine kaburburan su, aka taso su daga ciki dan su karɓi hukuncin Ubangiji.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
A sannan suka dinga cewa sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma da Alkur'ani. Allah ya ce ina amfanin wannan kamuwar tasu daga guri wanda yake mai nisa? Sun ba da gaskiya a lokacin da ban gaskiyar ba zai musu amfani ba.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Sun riga sun kafirce da Alkur'ani tun gaba a duniya, sannan suna jifa da abin da yake na gaibu da guri wanda yake mai nisa.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
Haka nan kuma da suka ga mutuwarsu ta zo, ya zama ba abin da suke so illa ce sun karɓi musulunci. Allah ya ce sai ya shiga tsakaninsu da tsakanin abin da suke so, shine imani da Allah, irin yadda aka yi wa magabatansu a cikin kafirci, irin yadda aka wasu Fir'auna, sai da ya ga azaba, ya ga mutuwa, ya ga narkewa a cikin ruwa, sannan ya ce alana. To haka Allah su ma ya musu abin da ya irin su Fir'auna din.
إنهم كانوا في شك مريب.
Hakika su sun kasance a cikin kokonto mai aukowa cikin tuhuma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Godiya ta tabbata ga Allah mahalicin samai da ƙasai, wanda yake sanya mala'iku manzanni zuwa halittun Ubangiji, su ne annabawa, wanda yake sanya mala'ikun nan ma'abuta fuka-fukai daban-daban, da masu biyu, da masu uku-uku, da masu hudu-hudu.
يزيد في الخلق ما يشاء.
Kuma yana ƙarawa cikin halittar fuka-fukai na abin da ya so adadinsu a cikin mala'iku. Sanda ya yi mala'ika da wanda yake da, wato mala'ika da wanda yake da fifike guda biyu, da wanda yake da guda uku, da wanda yake da guda huɗu. Haka kuma sai wanda yake yana, akwai wanda yake da guda 100, akwai wanda aka tara masa fifike 600, shine mala'ika Jibrilu, shi kaɗai aka tara masa wannan. Saboda haka tafiyarsa da bambancinsa da sauran mala'ikun ya zama ya fito a fili.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Duk abin da Allah ya buɗe ga mutane na daga rahamarsa, kamar arziki, kamar ruwa, ba wanda yake da ikon da zai hana wannan arzikin ya kai ga wanda Allah ya bashi.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
Haka duk abin da Allah ya kame ga buran bawa, To ba wanda yake da ikon ya kwato wannan abin ya bashi in ba Ubangiji ba.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ne mabuwayi, shine mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Inda mutane za su imani da wannan, da sai kowa ya huta, da hankalin kowa ya kwanta, da yin abin da yake faruwa waɗansu su dinga sawa kansu cutar da Allah bai shiryo musu ita ba, irin su hawan jinin nan, su ciwon zuciya, su waye, duk ba za su yi wannan ba. In aka yadda da ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu, duk abin da Allah ya buɗe mutane na rahama, arziki ne ko ruwa ne ko nasa, ba wanda ya sai ya kame ya hana abin da Allah ya niyyar baka. A yadda da wannan. Sannan kuma duk abin da Ubangiji ya kame ya ce ba zai bai baka shi ba, to duk dabaraka, duk ƙarfinka, duk irin dabarunka, baka iska ka samu wannan abin ba. In aka fawala wa Allah aka yadda da wannan, sai a rayu lafiya ƙalau kuma a samu girma gurin Allah subhanahu wataala. Amma ƙoƙarin saɓa wannan, mutum ya dinga ƙoƙarin neman abin da Allah bai rubuta masa ba ta ƙarfi da yaji, yana ganin da dabara da wayo da ɗage sai ya samu, to ya gama ɗagen ya koma inda yake, Allah ba zai ba su wannan abin ba tunda bai rubuta ba. Idan ku ya rubuta maka, kana kwance kana inda kake, za a nemo ka ce zo. Haka lamarin Ubangiji yake. Kamar da masana suke cewa man talaba ma lam yuhlaq ta'iba wa lam yurzaq. Duk mutumin da ya nemi abin da Allah bai halitta ba, to zai wahala banza, sannan ba za a rubuta masa wani abin ba, sai dai wahala kawai ya tashi ba zai ga abin da yake so ba. Saboda haka a dinga gaskata Allah, sai imani ya karu, kuma sai a samu girman daraja gurin Allah, kuma a zauna lafiya.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Ya ku mutane, ku tuna ni'imar da Ubangiji ya yi gare ku.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Ya kame wato kawo hari, ku kuna Makka ba a kawo muku hari, ba a firgita ku, ba a muku wato tashin hankula da fari da musiba da wasansu. To akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda zai arzuta ku da ruwa daga sama ko daga cikin ƙasa ya ba ku abinci ko tsirrai? Babu.
لا إله إلا هو.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Ubangiji.
فأنى توفكون.
Dan me ake kawar da ku gabaran imani da Ubangiji?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
In sun kare ta ka ya sallallahu alaihi wa sallama, ai da ma an kare ta annabawa kafin kai.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Ya ku mutane, ku sani alƙawarin Allah na alƙiyama gaskiya ne.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا.
Kada rayuwar duniya ta dinga ruɗar ku.
ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kada mai yawan ruɗi shine shaɗan ya dinga ruɗar ku gaburan Ubangiji.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Wallahi shaɗan magauci ne gare ku, sannan ku riƙe shi magauci.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Wallahi yana kiran jama'a sa ne don su kasance daga wuta 'yan wutar sa'iro.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Su kafirai azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Su waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, gafara da arziki mai girma na aljanna ya tabbata a gare su.
أفمن زين له سوء عمله فرئيه حسنا.
Yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa kuma yake ganin abin nan kyakkyawa ne, ya zama kamar wanda ba wannan ba? Ba za su zama daidai ba. Mutum ne wato banda mummunan bakin aiki ba abin da yake, amma kuma Allah ya sa masa ganin cewa abin nan da yake ba abin da yake mai kyau irin wannan abu. To babu layi irin wannan. Wanda duk Allah ya jarabe shi da wannan musibar, Allah ya nufin tabar da shi. Mutum ya zama mummuna yake, mara kyau yake yi, amma ya dinga ganin cewa abin nan da yake kuma ya fi kowa zama kan daidai. To shine Allah yake mana bayani kan wannan. Wanda ya samu kansa a cikin wannan, to ya sani Allah ya nufin tabar da shi, bai nufin ya shirye shi ba. Domin idan Allah yana nufin shirye da mutum, in yana kan kuskure sai ya gane da shi cewa abin da kake a kansa ɗin nan ba daidai ba ne. To in ya yarda da haka, ya gane haka, to zai dawo kuma ya ga cewa to ya zai gyara. Amma idan ya ɗauka cewa kan gaskiya yake, to haka zai ta yi, ba zai aune ba sai ran da aka zare ransa ita yi aran gama da Ubangiji.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Wallahi Allah yana ɓadda wanda ya ga dama kuma yana shirye da wanda ya ga dama daga bayinsa.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kada ka ɓata lokacinka akan nadama ga abin da ya samu irin waɗannan mutanen.
إن الله عليم بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Allah ne sarkin da yake aiko iskoki sai su motso gizagizai. In suka motso gizagizan nan sai mu shayar da kowane ruwa, sai ruwan ya sauka a cikin ƙasa busasshiya, sai ka ga mun raya wannan ƙasa da wannan ruwa da ya shiga cikinta.
كذلك النشور.
Bayan da ta bushe ta ƙi ƙashe.
نعم. كذلك النشور.
Yadda kuka ga mun shigar da ruwa cikin ƙasan nan kuma mun fito da tsiri a cikinta, haka tashin ku zai kasance daga cikin kaburburanku.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Duk wanda yake neman buwaya da ɗaukaka, to ɗaukaka gaba ɗayanta ta Allah ce nema a gurinsa.
إليه يصعد الكلم الطيب.
Kalmomi kyawawa izo Allah suke hauhawa su ne kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi da waninta waninta ne daga ambatan Allah.
والعمل الصالح يرفعه.
Sannan kuma aiki managarci Allah yana ɗaukaka shi zuwa sama.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Waɗanda suke makircin mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zama suna shawara ne da za su ɗaure shi ko su kashe shi ko su kore shi daga cikin Makka, to duk waɗannan Allah ya ce azaba matsananciya ta tabbata a kansu.
ومكر أولئك هو يبور.
Kuma makircin waɗannan shine yake lalacewa.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا.
Allah ne sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ku kuma ‘ya'yansa ya fitar da ku daga ruwan maniyi, sannan kuma ya sanya zuriya daga cikinku, ya sanya kuma abota, sanya ku nau'i biyu, maza da mata.
وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata mace da za ta haife sai da ilimin Allah, ba za ta samu cikin ba sai da iliminsa, sannan ba za ta haife ba sai da ilimin Ubangiji.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب.
Babu wani wanda ake rayawa daga cikin ma'abuta shekaru masu yawa a ba shi tsawon shekaru da tsawon rayuwa, kuma ba wanda ake tauye masa rayuwa ya zama wato ya zama an ɗauki ransa yana ƙanƙani ko ƙaramin yaro, face duk wannan ya tabbata a cikin littafin Allah abin kiyayewa.
إن ذلك
Ba wai mutuwa ce take da zaɓi kanta kama da ta ga dama ba, ba ta da wannan damar, ba za ta ɗauki kowa ba sai ajalinsa ya yi.
إن ذلك على الله يسير.
Kuma lallai sanin wannan da tsara wannan abu ne mai sauƙi a gurin Ubangiji.
وما يستوي البحران.
Koguna guda biyu ba za su yi daidai ba.
هذا عذب فرات سائغ شرابه هذا ملح نجاج.
Wannan wato kogi ne na ruwan daɗi mai tsananin daɗi, mai daɗin haɗewa cikin maƙogwaro saboda daɗin ruwan. Wannan kuma ɗaya kogin ruwa ne mai zartsi, mai tsananin zartsi.
ومن كل تأكلون لحما طريا طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Amma kuma daga cikin kowanne da kogunan nan guda biyu, da mai zartsi da mai daɗi, kuna samun ɗanyen nama da kuke ci daga cikinsa, shine kifi. Kuna fitar da wato abin da yake na gishiri daga ciki, sannan kuna fitar da kayan ado da kuke sanyawa na lu'ulu'u da marjanu, duk kuna samu daga cikin wannan ruwa.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kuma daga ayar Allah subhanahu wataala wadda ke rayuwa ta ke kasancewa cikin waɗannan koguna guda biyu, da kogin teku da sauran koguna waɗanda ba su da ruwan zartsi, za a ga da Allah subhanahu wataala ya halicci kifaye da halittu a cikin duk waɗannan guda biyu. Akwai su a ruwan da yake kogin da yake mai ruwan daɗi, akwai su a kogin da yake mai ruwan gishiri, amma duka suna rayuwa cikin jin daɗi. Idan mutum ne wato aka sa shi a irin wannan yanayin, to rayuwarsa za ta shiga cikin wani hali. Mutum wato a ce zai rayu a cikin ruwan gishiri har abada, to akwai matsala a cikin wannan tsarin da za a yi masa. Amma Allah ya sa duk halittun da suke rayuwa a cikin ruwan teku mai zartsin nan, to suna zaune lafiya kalau, suna cikin ni'ima kamar da waɗancan wanda suke cikin ruwan daɗi suke cikin ni'ima. Kuma da waɗannan za su taso na ruwan daɗin su zo cikin ruwan zartsi, waɗannan su tashi kuma su je cikin ruwan daɗin, kowane lafiya kalau zai zauna, saboda kiyayewa da kariya da Allah ya ba wa kowa. To haka ake son mumini ma ya zama. Mumini ya dinga wato kayyafa rayuwarsa, wato ya dinga saita rayuwarsa da irin yadda Allah ya ajiye shi. Kamar da shugaba yake cewa da mu, ta'amul mu'mini ma wajada, kullum abincin mumini abin da ya samu.
To haka ma ya zama rayuwar mumini ta zama irin yadda ya same ta. Allah ya baka rayuwa wadda za ta fankamawa ta yin wadakar, to sai ka je ke ta yi. Bai baka wannan ba, ya baka daidai abin da ya baka, iya abin da ya ga dama ya tsara maka, to sai ka yi daidai ruwa daidai kurji, ka saita rayuwarka yadda Allah ya tsara maka, sai ka zauna lafiya. Kada ya yi ƙarya a cikin rayuwa, kowa ya karɓi hukuncin da Allah ya bashi.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kana ganin jiragen ruwa suna keta ruwa da wannan goshi nasu a cikin ruwa mai zartsi da ruwa mai daɗi, don ku dinga nema daga fifikon nan na Allah, kuma ku dinga gode wa ni'imominsa.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وسخر الشمس والقمر.
Ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowane yana gudana zuwa ajali abin ambato.
ذلكم الله ربكم له الملك.
To mai wannan gwanintar shine Allah Ubangijinku, shi kadai mulki tabbata a gare shi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Su kwajen da kuke bauta ba Allah ba na gumaka ba sa mallakar ko da misalin bawon dan balle, wato bawon da yake cin ƙwallon dabino.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Inda kuna kiran su ma ba za su ji kiran da kuke musu ba.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
In ma da sun ji a takadiri ba za su iya amsa muku da komai ba.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Sannan ran alkiyama za su kafirce da wannan bautar da kuke musu.
ولا ينبئك مثل خبير.
Babu wanda zai baka labarin abin da za a baka labari da shi irin Allah masanin komai.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa Ubangiji a cikin kowane hali.
والله هو الغني الحميد.
Allah shine mawadaci ga barin halittarsa, shine abin godewa cikin ayyukansa.
إن يشاء يذهبكم وياتي بخلق جديد.
In ya ga dama sai ya shafe ku baki ɗayan ku, ya kawo sabuwar halitta daban ba ku ba.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kuma wannan ba zai zama wani abun a zo a gani gurin Ubangiji ba.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Idan wata rai wadda aka nauyaya ta da zanabai da laifi za a kirawo ta ta zo ta ɗauki laifin da ba nata ba, ba za ta iya ba. Ko da laifin da za ta ɗauka ɗin ya kasance na ma'abocin kusancin zumuncin ta ne, ba za ta ɗauka ba, don kowa ta kansa yake a wannan rana.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Ba kowa kake wargaɗi ba sallallahu alaihi wa sallama, sai waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin ɓoyensu gabanin idanun mutane, sannan suke tsaye da sallah a cikin lokacanta.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
Duka wanda yake tsarkaka daga shirka da waninta, sakamakon wannan ya tabbata a kansa.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Allah.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Da makaho da mai gani ba za su daidai ba, kafiri kenan da mumini.
ولا الظلمات ولا النور.
Da fari da haske ba za su daidai ba, imani kenan da kafirci.
ولا الظل ولا الحرور.
Inuwa da tsananin zafi ba za su daidai ba, aljanna kenan da wutar jahannama.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Matattu da rayu ba za su daidai ba, mumini kenan da kafirai.
إن الله يسمع من يشاء.
Wallahi Allah yana jiyar da shiriyarsa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Kuma kai ya sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin wato kaburbura na daga kafirai, ba za ka iya jiyar musu kira ba.
إن أنت إلا نذير.
Kai ba kasance ba sai mai gargaɗi ne kawai gare su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, wallahi mun aiko ka da shiriya halin kasancewa ka mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya da kai, mai gargaɗin wanda ya kafirce da kai da wuta.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Babu wata al'umma face sai mai gargaɗi ya wuce gare ta.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
In sun kare ta ka ya sallallahu alaihi wasallama, lalle waɗanda ma su gabanin su sun kare ta manzanninsu sanda suka je musu da hujjoji mabayyana da littattafai irin su littattafan nan na Annabi Ibrahim da kuma littafi wanda ke bayanan ne shine a Taura da Injila, sai kai haƙuri kamar yadda magabatan ka suka yi.
ثم أخذت الذين كفروا.
Allah ya ce sannan ya kama kafirai da azaban nan tasa.
فكيف كان نكير؟
Sai a duba a gani ya azabarsa ta kasance sanda ya kama kafiran nan, ai Ubangiji bai musu ta daɗi ba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفة ألوانها.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da 'ya'yan itaciya wanda launin su ke sassaɓawa da kore da ja Da wanda yake fari, da wani kuma ƙarami, wani kuma mai yawa daga cikinsu.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Haka na Allah shine sarkin da ya halicci hanyoyi a cikin duwatsu. Daga cikin duwatsun nan kuma yayi waɗanda suke farare, da waɗanda suke jajaye, da waɗanda suke launinsu duk ya sassaɓa, da kuma baƙaƙe ƙirin masu tsananin baƙi a cikin baƙin nasu.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Wannan alwani na dutse da Allah yake ba mu misali da shi a nan, cewa yana daga ikonsa ya samar da su. Za a ga duwatsu iri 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 iri, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu jajaye, wasu koraye. To ashe akwai inda Allah subhanahu wataala ya nuna wannan ayata sa a zahiri a duniya. Ina nan a yammacin ƙasar China, ana zuwa ana gano wannan ban mamaki na Allah. Duwatsu ne ga sanan sun tafi, wato kamar sadda hadari, kuma nisan tafiyar tasu inda Allah ya shirya su sun wuce kilomita 20 ga sanan. Haka yi su, wato sai musu wani irin ado. Za ga irin yadda ake zanen nan na bakan gizo, ta haka Allah ya zane su. Za a ga dutse guda ɗaya ɗauki zane da fari da baƙi da ja da kore da yar'ani a zane, kuma zanen nan inda aka sa rula aka sa aka zana tun daga sama har ƙasa, kuma inda aka saman nan har cikin ƙasan duwatsun, duk haka Allah ya wannan gwaninta. To Allah ya ba da misali na wannan abun. Yau kuma da yake Allah ya kawo aloli na inda ake ɗauko hotunan irin waɗannan abubuwa, gashi nan idan mutum ya duba ma zai ga wannan a cikin kafafen sadarwa. Ga wannan mamaki na Allah wanda Allah yake ambata sa nan, da akwai inda Allah ya ajiye su filan a duniya, suna nan a yammacin China.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Haka yadda Allah ya duwatsu mabambanta masu launi daban-daban, haka yi a cikin mutane, haka yi a cikin dabbobi, haka yi a cikin wato manya-manyan dabbobi da ƙananan su. A dubu dai jakin dawa, a dubu kuma abin nan barewa da kuma irin su damusa, duk ga sanan wanda Allah ya saba launinsa daban-daban kamar haka.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Lallai ba kowa ne yake tsoron Allah daga cikin bayansa ba sai malaman da ya zama sun san shi.
إن الله عزيز غفور.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai gafara ne ga bayansa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Lallai waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, suke karanta littafin Allah, sannan suke tsaye da sallah da haƙoƙinta, sannan kuma suke cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce, suke cewa a bayyane, suna neman cinikayya wadda babu faɗuwa a cikinta.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Da sannu Allah zai cika musu ladadakinsu, zai kuma ƙara musu daga fifikon nan nasa.
إنه غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne mai godiya ne ga mabuta da'arsa.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Wanda muka yi abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama na alqur'ani shine gaskiya tabbatacciya mai gaskatawa ce ga abin da yake gabanta.
إن الله بعباده لخبير بصير.
Wallahi Allah masani ne mai gani ne ga bayinsa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Sannan muka gada littafi alqur'ani kenan ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayanmu, su ne al'ummarka ya annabi sallallahu alaihi wasallam.
فمنهم ظالم لنفسه.
Daga cikinsu akwai mai zaluntar kansa.
ومنهم مقتصد.
Akwai mai tsakaitawa a cikinsu.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
A cikinsu kuma akwai wanda yake rige da ayyukan alkhairi da izinin Allah.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan shine rabo mai girma.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب.
Aljannar zama ce da za su dinga shigarta, ana ɗaura musu da ƙwandagai na zinariya aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Ga kuma lu'ulu'u da kuma abin sa wasu a ciki na kaya na alhariri ne irin na aljanna.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Suka dinga cewa godiya ta tabbatar Allah sarkin da ya tafiyar da bakin ciki baki ɗaya ga mu.
إن ربنا لغفور شكور.
Wallahi ubangijinmu mai gafara zanubai ne mai godiya ne ga mabota da'arsa.
الذي أحلنا دار المقامة من من فضله.
Shi ne sarkin da ya ajiye mu a gidan tabbata daga baiwarsa, shi ne gidan aljanna.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Babu wani abin da yake na wahala da zai shafe mu a cikin aljanna, sannan ba wani abin da yake na gajiyawa ko wata wahala a ciki da za ta shafe mu a cikin aljanna.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Su ko kafirai wutar jahannama ta tabbata gare su, ba za a yi musu hukunci da mutuwa ba, ballantana su mutu su huta, sannan kuma ba za a sauƙe musu azaban nan ba ko da ƙibtawar ido.
كذلك نجزي كل كفور.
Irin wannan sakamakon muke sakawa dukkanin mai kafircewa da Ubangiji.
وهم يستريحون فيها.
Su suna ƙara ji a cikinta, suna neman taimako a cikin wuta.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Suna cewa suna roƙon ubangijinsu ya fidda su daga cikin wuta, za su aikata aiki kyakkyawa saɓanin wanda suke aikatawa.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce, shin ba mun raya ku gwargwadon abin da duk wanda zai wa'azantu zai wa'azantu a ciki ba? In ba ku shekaru wanda duk abin da ake nema na wa'azi za a yi a cikinsu, sannan mai gargaɗi ya zo muku, shine manzo, amma sai ku amsa masa ba.
فذوقوا.
Dan haka a yau sai ku ɗanɗana azabata.
فما للظالمين من نصير.
A yau azzalumi ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah ne masanin abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasai.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi shi masani ne da halin zukatan bayansa.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Shi ne sarkin da ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa, idan wasu sun mutu a cikin ku, wasu kuma su maye waɗansu su.
فمن كفر فعليه كفره.
Wanda ya kafirce daga cikin ku, sakamakon kafirci ya tabbata a gare shi.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
Kafircin kafirai ba ya ƙara musu komai nan ga ubangijinsu sai dai kiyayya daga Ubangiji.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Kafircin kafirai ba ya ƙara musu komai nan ga ubangijinsu sai taɓewa a lahira.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أما أتيناهم كتابا فهم على بينات منه.
Ce ne ku bani labari na abokan tarayyar da kuke bautawa ba Allah ba, su ne gumaka, me suka halitta a cikin samai ko cikin ƙasai? Ko ku suna da tarayya da Allah ne a cikin samar da wani abu da aka halicce shi a cikin sammai, ko kuma wato sun ko kuma an mun ba su littafi ne wanda yake mabayyani, wanda akwai hujjar abin da suke faɗa a cikinsa? Babu ɗaya daga waɗannan, ya Ubangiji.
بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Bar dai azzalumai shashin su bai musu alƙawarin komai sai ruɗi tsakaninsu.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Wallahi Allah ne sarkin da yake ɗauke da samai da ƙasa, yake ɗauke da su da ƙudurarsa, yake hana su su rusu a kanku.
ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده.
Allah ya ce kuma wallahi inda za a ce samai su ruso ko ƙasai su ruguje, ba wanda ya isa ya tare sun ba shi ba. Babu wanda ya isa ya tare duk faɗin duniyar nan, ba wanda ya isa wato ya tare sauran ɗakinsa guda ɗaya. A tattara ɗakin ɗin na ɗakinsa kaɗai a sako masa shi a kansa kuma ya ce ya tare shi zauna lafiya, babu. To a duba nauyin sammai bakwai, nauyin ƙasai bakwai, Allah ne yake ɗauke da su tun yaushe, yake ɗauke da su da ƙudurarsa, ya hana su su faɗo kar cutar da mu. Yace kuma ba dan shi ba, yau da za a ce Ubangiji ya gyangyaɗi ta kadiri, a ce zai gyangyaɗi ko zai bacci, samman nan bakwai daga sannan muka durushewa za su. Idan an taɓa samun irin wannan ai sai na Musa alaihi salatu wasalam ya taɓa tambayar Ubangiji, ce ya Ubangiji, kana hutawa kuwa? Kana hutu? To sai Allah ya ji shi, da ya ji shi sai ya ba shi amsa aikace. Sai aka sa shi ya samu wato kofi na gilas, aka cika shi da ruwa, aka ce riƙe shi a hannunka. Ya riƙe wannan kofi a cike da ruwa, sai aka samu sai gyangyaɗi. Ina gyangyaɗin na kawai sai kofi ya faɗo, sai kwatsa-kwatsa, sai aka farkar da shi. To an ba shi amsa kenan. Eh, wannan kofin da yake a nan gashi kai gyangyaɗi bai kai minti ɗaya ba, duba abin da ya faru. To da Allah zai gyangyaɗin takadiran, to duk samanin daga sannan tun daga al'aishan nan duk abin da ake faɗa a cikin lahaza duk rushewa za su. Amsar da aka ba shi kenan, ko shi yake gaya mana nan.
إنه كان حليما غفورا.
Wallahi Allah ya tabbata mai jinkirin azaba ga wanda ya dace da ita, sannan mai gafara ga bayansa masu tuba zuwa gare shi. Allah kai mana gafara.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Mutanen Makka suka ringa rantsuwa da Allah irin mafi ƙarfin rantsuwarsu, suna cewa wallahi idan da za a ba su manzo daga cikinsu, to in ya zo musu za su kasance daga mafiya shiriwa a cikin al'ummatai.
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Haka suke faɗa kafin ya zo. To kuma da mai gargaɗarwa ya zo daga cikinsu, shine manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, sai kuma gashi zuwansa bai ƙara musu komai ba sai ya nisa ga barin gaskiya.
استكبارا في الأرض ومكر السيء.
Dan girman kai a doron ƙasa da makirci mummuna da suke yi na shirka da waninsa.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Shi kun da yake ɗabi'arsa mummunan makirci ga waninsa, to shi fa al'adar makirci wato raminsa duk wanda yake gina shi to shi ne faɗa cikinsa.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Ba komai suke sauraro ba sai irin al'adar da Allah ya saba yi a cikin mutanen farko, in sun an aiko manzo sun ta, Allah ya halakar da su.
فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka samu musanyawa cikin al'adar Ubangiji ba, Allah baya musanya ta.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Ba za ka samu canjawa ba a cikin al'adar Ubangiji, yadda take dai tuntuni har yau har gobe haka take.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya ba a doron ƙasa su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin su ya kasance na kafirai?
وكانوا أشد منهم قوة.
Sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض.
Sun fi su ƙarfi, amma sanda suka ƙaryata annabawansu sai Allah ya halakar da su. Kuma Ubangiji babu abin da ke gajiyar da shi a cikin sammai ko a cikin ƙasai.
إنه كان عليما قديرا.
Lalle Allah ya tabbata masanin komai, mai iko cikin komai.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Da dai Allah yana kama mutane da abin da suka aikata na saban Allah, to da ba zai bar wani abin da yake rarrafe a doron ƙasa ba. Dukkaninsu akwai kowa akwai abin da yake aikata wanda yake na wannan abin kamar matsayin saban Allah yake. To da sai Allah inda saban nan shi zai sa a halakar, to da ba wanda zai sha.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Sai dai yana jinkirta musu ne zuwa ajali abin ambato, shine ran alkiyama.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Idan ajalinsu ya zo, to lalle Allah mai gani ne shi da bayan nan nasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ياسين.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والقرآن الحكيم.
Ina rantsuwa da Alqur'ani mai hikima.
إنك لمن المرسلين.
Me yasa Allah ya wannan rantsa-rantsa? Da farko sai da aka kira shi tukunna. Yanzu fa daga nan har sauka ba abin da za mu ji kuma sai maganar manzon Allah. Kiran sai Yasinu wal Qur'anil Hakimi. Shi da shi yake magana. Ina rantsuwa da Qur'ani nan nawa mai hikima. Innaka laminal mursalin. Wallahi kai kana cikin manzanni.
على صراط مستقيم.
Kuma wallahi kai kana kan tabarkin sama, tabarkin Allah mai da shi.
تنزيل العزيز الرحيم.
Kuma shi Alqur'ani saukarwa ne na Ubangiji mabuwayi mai rahama ga bayansa.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
An baka shi don ka gargadar da mutanen da ba a gargadar da iyayensu ba. Su marafkana ne ga wurin jin wa'azi, marafkana ne ga wurin imani.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Lallai faɗin Allah da azaba ya tabbata kan yawancinsu, su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Lallai mun sanya kukumai a cikin wuyakin nan nasu.
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Wannan kukumai tun daga wuyakinsu haka suka taho har zuwa haɓanninsu, kuma su ababen kutsawa ne a cikin wuta, a cikin wannan maruruwa da suke cikinsu.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Mun sanya toshiya gabansu, muka sake sanya toshiya a bayansu, sannan muka lulluɓe idanunansu, ba sa iya ganin komai na gaskiya.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuma daidai ne gare su ya sallallahu alaihi wasallam, ka yi barazana gare su ko baka yi musu barazana ba, ba fa za su ba da gaskiya da Allah ba.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Ba kowa kake gargaɗawa mai amfana sai wanda ya bi Ubangiji Ar-Rahmanu, Sannan kuma ya bi alƙur'aninsa, sannan ya tsorace shi a halin ɓuyansa gaban idanun mutane.
فبشره بمغفرة وأجر كريم.
To wannan kai masa albishir da gafara da lada mai girma, shine aljanna.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.
Allah ya ce lallai shi ne yake raya matattu, yake rubuta duk abin da suka gabatar na alkhairi ko sharri da kuma abin da suka sunnanta bayansu.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Kowane abu mun tabbatar da shi a cikin littafi mabayani, shine Allah Ubangiji abin kiyayewa.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Sanya musu misali da mutanen wani alƙarya lokacin da manzannin Allah suka je musu, shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما.
Lokacin da muka aika musu masu kira zuwa Allah guda biyu, shine Sadiku da Masduku, amma sai su ƙaryata su, su ba da gaskiya da su ba.
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Sai muka ƙarfafi na biyan nan da na uku, suka je musu su uku, suka ce wallahi mun manzannin Allah ne zuwa gare ku.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka ce da waɗannan manzanni su ba su kasance ba sai mutane ne kamar su.
وما أنزل الرحمن من شيء.
Sannan suka ce Allah bai saukar da wani abu daga sama na ga talife ba.
إن أنتم إلا تكذبون.
Suka ce da manzannin nasu ba su kasance ba sai cikin ƙarya.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Manzannin suka ce musu wallahi Ubangijinmu ya san cewa mu manzanni ne zuwa gare ku.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke gare mu sai da yake bayananne.
قالوا إنا تطيرنا بكم إن لم تنتهوا لنرجمنكم.
An ba su abin da yake na warkar da makanta da ciwon kuturta da warkar da marasa lafiya da tashin matacce, shine abin da aka ba Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To sai suka ce hakika mu, su mutanen suka ce sun yi shu'umi da zuwan nan nasu, domin sun zauna cikin rashin ruwa, ana yi musu fari. To daidai wannan lokacin suna fama da farin nan, ya zama aka zo ana kiransu zuwa Allah. To sai suka ce wannan zuwan masu kiransu zuwa Allah ɗin nan shi jawo musu wannan farin da ake musu. Suka ce kuma wallahi idan ba su hannu gabanin kiransu zuwa ba da gaskiya da Allah ba, za su jefe su, su kashe su.
وليمسنكم منا عذاب أليم.
Sannan suka ce kuma za su azaba mai tsanani za ta shafe su daga gare su.
قالوا طائركم معكم.
Suka ce ai shi'uminku ya tabbata tare da ku.
أئن ذكرتم.
Yanzu kawai dan an muku azi an ce ku ba da gaskiya da Allah sai ku kafirce kuma ku kashe masu kiran ku zuwa ba da gaskiya din.
بل أنتم قوم مسرفون.
Kai bar da ku mutane ne mabarnata.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Sai wani mutum ya zo yana sauri daga mafi nisan wannan gari na waɗannan mutane da ake kiran zuwa ba da gaskiya da Allah, ana cewa da shi Habib An-Najjar.
قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Ida ya ce musu ya ku mutane, ku bi waɗannan manzannin da aka aiko zuwa gare ku wanda suke kiran ku zuwa imani da Allah mana.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ku bi waɗanda ba sa tambayan kula da bisa yi da aikinsu, sannan kuma su shiryayyu ne, in kun karɓe su kun ba da gaskiya da su za ku shirya.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Shi Habibu Annajjaru ce me zai hana in ba da gaskiya da Ubangiji na, sarkin da ya halice ni kuma zuwa gare shi ake mai da ku bayan mutuwa?
أتخذ من دونه آلهة.
Dan me kuke da kun ababen bauta ba Ubangiji ba?
إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Yace idan Allah Ar-Rahman ya nufe ni da abin da yake na cuta, to wani abin da yake na gumaka ba zai cece ni daga wannan ba, sannan ba za su yi tsayar da ni daga abin da Allah ya tsara min ba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Yace lalle ni idan na bauta wani Allah na tabbata a cikin bata mabayyani.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Yace hakika ni in ji Habibun Najjar na ba da gaskiya da Allah Ubangiji na Ubangijin ku, ku ji abin da nake faɗa jin karɓa. Sai suka jefe shi suka kashe shi.
نعم. قيل ادخل الجنة.
A take Allah ya ce da Habibun Najjar ya shiga cikin aljanna kai tsaye, daga wannan kisan da suka yi masa sai aljanna.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Habibu yake cewa ina ma mutane na sun san wannan karamci da Allah ya mun, na kira su zuwa Allah sun kafirce sun kashe ni, kuma ga abin da Allah ya mun.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ina ma mutane sun san irin wannan gafara da Ubangiji na ya mun, sannan kuma ya sanya ni daga ababen girmamawa, wato waɗanda aka sa su a cikin aljanna. Sallallahu alaihi.